Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙanwar Matata, wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda suna shirin fitowa da Umma sai ga ƙaninsa baffan Ada daga Dima ya zo da kayanta. Bai tsaya gaisawa da shi ba, ya ce ya miƙa kayan cikin gida ya zo su tafi. Yadda suka samu su Salman ya ɗaga musu hankali. Ran baban ya matuƙar ɓaci, ya zauna a kusa da Salman ya dafa kafaɗunsa ya ce, "Sannu Salman." Ya amsa da cewa, "Yauwa baba." Adam, buɗe ƙofar ta fito. Da to Adam ya amsa, ya tashi da sauri yana kallon Ada cikin tausayi saboda yadda goshinta ya tashi. Yana buɗe ƙofar ya bar jikinta don ya ɗauka hauka Hafsat ɗin ta yi. "Kafin in ƙirga ɗaya ki gaggawar fitowa daga ɗakin nan," cewar Alhaji Adamu. Yana rufe baki ta fito kamar mayyar ƙauye, sai zare idanu take yi tsilli-tsilli. Ta raɓe can gefe tana kukan munafurci. "Salman, me ke faruwa a gidanka?" Alhajin ya sake tambaya. Duk abin da take masa ya kwashe ya faɗa masa har zuwa faɗansu na yau. Kamun Allah ba ta ɗan mutum ba. Ana tambayar Hafsat cewa abin da ya faɗa gaskiya ne? Ta buɗe baki ta ce, "I, amma ai zalunta ta yake yi baba. Ni dai wallahi na gaji da zama da shi, ka saka shi ya sake ni kawai." Baffansu ne ya daka mata tsawa ya ce, "Don ubanki a gabanmu kike cewa ya sake ki? Saboda ke dabba ce baki duba duk abin da kika yi ba? Yi shiru, kar ka ɓata bakinka. Kika ce ya sake ki?" Baban ya sake tambayar ta. Umma za ta yi magana ya ɗaga mata hannu, ita kuwa tana kuka ta ce, "I, ni na haƙura da shi, ba na son shi." "Shi ya sa kika yi nufin kashe shi?" Ta yi shiru da bakinta ta ƙi amsawa. Bai damu da sai ta amsa ba, ya kalli Salman ya ce, "Ɗan albarka, in roƙi wata alfarma?" "Ka min umarni kawai Alhaji, tamkar mahaifi na ɗauke ka." "Alhamdulillah, to ina maka umarni da ka saki ‘yata Hafsat yanzun, saki ɗaya tal." Girgiza kai ya ce, "Ka roƙe ni wata alfarmar Alhaji, amma ba zan iya cin mutuncinka ba. Ka sake ta shi ne ka mutunta ni, amma matuƙar ka ci gaba da zama da Hafsat, zan ce duk duniya babu wanda ya taɓa cin mutuncina kamar ka." Hankalinsa a tashe ya ce, "Ka yi haƙuri baba, ba zan iya ba, ina ganin girmanka Alhaji." "Me kake tunani ne? Idan mace ce, ai ba zan bar ka haka ba. A yau zan aura maka matar da za ta mantar da kai Hafsat, wacce ba za ta maka gori da abin hannun ubanta ba, wacce za ta mutunta ka, ta riƙe maka amanar komai a rayuwar aurenku." "Baba, ka taimake ni Salman, zama da Hafsat zai zubar min da mutuncina. Rabuwa da ita shi ne kare min martabata, ka taimake ni." Hawayen da ya gani a idanunsa ya sanyaya mishi jiki, yana rawar murya ya ce, "Na sake ta to baba, ka yi haƙuri don Allah ka daina kuka." Yana faɗin haka Umma ta fashe da kuka, haka Ada. Baffa Rabi'u ya yi salati ya sanar da Ubangiji, Alhaji Adamu kuma ya share hawaye ya murmushi wa Salman ya ce, "Rabi'u, ina so ka zama waliyin Rabi'atu. Ni zan zama waliyin Salman. Na ba da sadakinta 50,000, za ka aurar masa da ita a yanzun." "Haba Alhaji, don Allah kar a yi haka, a dai yi haƙuri a daidaita da mijinta," cewar Umma. Wani irin kallon gargaɗi ya mata ya ce, "Ke ma za ki tozarta ni ne kamar yadda ta yi?" "Allah ya huci zuciyarka Alhaji, amma ba manufata ba kenan." "To a kan me ina magana kina matata ki ce kike tsara min yadda za a yi a kan ‘ya'yana? Ki kiyaye ni na faɗa miki." Ya ce cikin matuƙar ɓacin rai. Ada da tsoro ya kama ta, da rarrafe ta ƙarasa jikin babanta. Ta ɗaga hannayenta cikin yanayin roƙo tana girgiza kai ta ce, "Baba, ba ni Rabi'atun ba ko? Don Allah kar ka ce ni ce, ka ji? Idan ke ce ba za ki min biyayya ba ko?" Ya tambaye ta. Tana girgiza kai ta ce, "A'a baba, zan maka biyayya matuƙar ina raye, amma kin gama magana, kar ki damu da cewa amma. Babu abin da zai biyo baya sai alheri, kin ji? Ki masa biyayyar da zai gane cewa na ba ku cikakkiyar tarbiyya Adawiyya. Ki nuna masa ke ‘yata ce ta cikina mai neman albarka, ki kare min mutuncina da Hafsat take shirin zubarwa a idanun duniya. Za ki min hakan Adawiyya?" Shiru tai tana shashsheƙar kuka, ya sake cewa, "Za ki min hakan Rabi'atu?" Kanta ta gyaɗa masa ya ce, "Ki amsa min da baki." "Zan yi yadda kake so baba."
Tana gama faɗin hakan ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Ya shafa kanta ya ce, ya Allah ka sa sakamakon auren nan aljanna ce wa Rabi'atu da Salmanu. Baffa Rabi'u ya ce amin. Hafsat kuwa ta fashe da wani mahaukacin kuka, na shiga uku. Salman shi dai tun da aka ambato Rabi'atu a matsayin matar da za a ba shi, ya sunkuyar da kai ko tari bai yi ba har sai da aka gama ɗaurin auren. Babu wanda ya saurari kukan Hafsat sai Umma da ita ma take taya su kukan. Har da Ada don ita ma ta ƙi daina kukan. Alhamdulillah, yanzu ke Umma tashi ki taya ta tattaro kayanta ku zo mu tafi gida. Kai kuma Salman ka shirya ku zo gidan da Rabi'atu. Za mu je gurin mahaifanka da kaina in musu bayanin yadda za su fahimta. Bai ɗago kansa ba ya ce to baba. Umma kuma ta kama hannun Hafsat suka shiga cikin ɗakin da nufin tattaro kayanta. Sai rushewa take yi da kuka kamar wacce aka kashe mata uwa da uba. Suna fitowa su Alhaji Adamu suka tashi za su tafi. Ada ganin za a tafi a barta ta kamo babanta ta ce baba ni ma zan bi ku don Allah. Ba ni da ikon tafiya da ke Rabi'atu, ki zauna a gidan aurenki har sai kin tambayi mijinki. Ku da za ku zo anjima ku tafi da ita Alhaji, don Allah kar ka ce na bijire maka. Cewar Salman, ya murmushi ya ce shi kenan ɗan albarka, ɗauko mayafinki mu tafi. Da sauri ta wuce ɗakinta ta tattaro kayanta don ji ta gidan ya mata zafi kamar an ɗaura ta a garwashi. Har ƙofar gida Salman ya raka su jikinsa a mace. Duk da ya kai maƙura da Hafsat amma da ya furta ya sake ta sai ya ji duk ya zargi kansa. 3,000 Alhaji Adamu ya bashi ya ce masa kafin ya je gidan ya fara zuwa kemis a masa treatment na goshinsa, ya ƙi karɓa daga farko. Sai da Alhajin ya ɓata rai kafin ya karɓa ya yi godiya. Cikin tsokana ya ce, ango da fasasshen goshi, ina bayani. Kunya duk sai ta rufe Salman ya koma gida da sauri. Alhajin ya masa dariya suka shiga mota. Adam kuwa hankalinsa a tashe. Sai dai ya san babu yadda zai yi saboda shi ya yi nauyin baki. Da ko za a yi auren sai dai a ba shi wata ba Adarsa ba. Don tsakani da Allah yana son Rabi'atun sosai. Ko da suka isa gida, Mama ta yi yunƙurin dukanta, babansu ya hana ta. Ya zaunar da su duka ya zayyano wa maman hukuncin da ya yanke. Uwa da ɗa sai Allah. Sam mama ba ta ji daɗin hukuncin ba amma ta san waye mijinta. Ba ta isa ta canza masa ra'ayi ba. Matuƙar ba kaucewa ba ne, don haka ta yi shiru kawai. Ya kalle ta ya ce, ba ki saka albarka wa auren ba. Fuska ba walwala ta ce Allah ya sanya alheri, ta tashi ta bar ɗakin. Ransa ya ɓaci da yadda ta yin, amma bai ce komai ba don shi bai wa mace faɗa a gaban yaransa ko kuma abokiyar zamanta. Duk tsiyarta ya san yadda zai gasa ta a ɗaki. Sallamarsu ya yi ya shige ɗakinsa. Ɗakin mamansu duka suka shiga. Ada ta faɗa kan kujera ta fashe da kuka a sirrance. Dan na waje ba zai ji ba, Hafsat kuwa ji take yi kamar ta shaƙe Ada ta kashe ta. Amma ta san ba hali, ta daɗe tana mata mugun kallo tana jin kishin mijinta na taso mata da zazzafar ƙaunarsa. Ta fashe da kuka ta fara cewa, don Allah Ada kar ki yarda ki zauna da Salman a matsayin mijinki. Salman mijina ne ni kaɗai. Ki ce a raba auren nan, ki ce ya sake ki, wallahi idan ba haka ba zan kashe kaina kowa ya huta. A zafafe uwar ta fito daga cikin ɗaki ta rufe ta da wani mahaukacin duka ta fara zunduma ihu. Umma ta shigo da gudu ta ƙwace ta tana cewa haba mamansu, ya za ki biye mata ki dake ta, ba ki ga ciki ne a jikinta ba? Kuka mama ta fashe da shi ta ce da kin bar ni na kakkarya yarinyar nan Umma. Ki duba irin abin da yarinyar nan ta ja mana, abin da ba a taɓa yi ba kaf garin nan sai akan 'ya'yan cikina. To ki kashe kanki, idan kin fasa kashe kanki kin raina uwarki da ubanki. Shashashar yarinya kawai. Yi haƙuri mamansu, kar ki mata kuka. Hawayenku masifa ne a kanta, Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu kawai. Ke kuma ki bi huɗubarta, ki je ki ce ya sake ki, ki ga yadda duk zan muku baki kafin ku saka ni a bakin duniya. Azzalumar yarinya kawai wacce bata san mutuncin iyayenta ba. Ta fara maganar da Ada sannan ta koma kan Hafsat. Umma ta yi saurin rufe mata baki ta ce kar ki mata mugun baki don Allah ki yi haƙuri. Labule Alhaji Adamu ya ɗage ya kalle su duka ya ce fito Umma, ke ma kar in sake jin maganarki. Bata ta yi duk haukar da za ta yi, idan ta gama ta huta ki ba ta aikin abincin gidan nan. Na rantse da Allah in ba halin ciwo ba Duk ranar da na ga wata mata a kicin ba Hafsat ba sai na ci mutuncinta. Su Zara ma su bar yin wanke-wanke, ita za ta dinga yi har da shara da wanke banɗaki. Aikinsu kawai wankan yara. Idan ta shirya saɓa wa umarnina, ga fili ga mai doki. Hannu Hafsat ta ɗaura a kanta ta ce, wayyo Allahna, na shiga uku. Allah ya raba ki da shiga uku. Alhaji, a yi haƙuri a tausaya mata. Cewar Umma, kallon da ya mata ya sa ta yi shiru. Ki ban lambar Sunusi kafinta ko kuma ki kira min shi ya zo. Ƙanin Umma kenan, sana'arsa yin gadaje da kujeru da duk abin da ya danganci haka. To Umma ta ce, ya juya ya koma ɗakin shi. A natse ya fahimtar da iyayen Salman abin da ke faruwa ba tare da ya sanar da su kalmar kashe ɗansu da Hafsat ta ce za ta yi ba. Sun yi jimamin lamarin amma sun yi addu'ar Allah ya sa hakan shi ya fi alheri. Ya yi godiya tare da juyowa gida ya bar Salman a gidan iyayensa. Salman, yanzu kana ganin za ka iya zama da ƙanwar matarka a matsayin matar aure, alhalin matar taka tana raye? Kansa a ƙasa cikin ladabi ya ce, Baba, idan hakan ƙaddara ta ce, na rungume ta hannu biyu-biyu. Ya ninke iyayen baibai don ba su fahimci inda ya dosa ba. Duk da cikakkiyar amsa ya ba su da ba ta buƙatar ƙarin bayani. To Allah ya kawo aminci a tsakaninku ya fahimtar da ku juna. Mamansa ta ce, shi da baban suka amsa da amin. Mutane ne masu tarin yawa ta gani, maza da mata, kowanne sanye da jajayen kaya da haɗin baƙi. Kan kowanne ɗaure da jan ƙyalle da hoton kai da gashin ƙafafu, danja kenan. Gaba ɗayansu babu mai kyan gani a fuskar shi, tsoro ne ya matuƙar kama ta. Da ta ga suna nufo ta tana ja da baya ta ji an dafa ta. Juyowar da za ta yi sai ta ga su Jamsi gaba ɗayansu ‘yan tentacles a tare da ita. Abin da ya ɗaure mata kai dukkansu irin kayan da suke sanye da shi kenan. Fuskokinsu sak na mutanen nan, wanda wasu take ga kamar ta san su. Ganin mutanen sun cin mata an zagaye ta ya sa ta yi ƙoƙarin zunduma ihu, sai dai ga mamakinta sai ta ji ta kasa. Wata shahararriyar mata ta ga an buɗe wa fili ta shigo cikin mafi munin kama. Ta zo ta tsaya a gabanta ta miƙa hannu ma wacce take ɗauke da wasu jajayen kaya ta miƙa mata kayan. Ba ko musu ta tsaya matar ta sanya mata wannan kayan a jikinta tare da wata sarƙa baƙa ƙirin. Wata mahaukaciyar dariya matar nan ta yi cikin wata shaiɗaniyar murya ta fara cewa, barkanki da shigowa wannan babbar ƙungiya da babu irinta a kaf faɗin Senegal. Muna miki maraba da shigowa, tauraruwa mai wutsiya. Matar ta sake fashewa da wata dariya. Nan duka matan wurin suka fashe da dariya sannan maza. Abun ba daɗin ji da gani don sai ganin haƙora ta yi sun zazzago daga bakin kowa zaƙo-zaƙo har su Habiba. A firgice ta tashi daga barcin da ihu mai tsanani sai da ta tashi kowa daga barci har amarya Ada. Sai dai ana ganin abin nata aka ɗauke shi a haukan da take ji da shi kowa ya watse ya ba ta guri. Sai Umma da Ada ne suke ta tofa mata addu'a suna hawaye. A washegari da safe Alhaji ya kira Salman ya ce zai turo a kwashi kayan Hafsat a yi fenti wa gidan. Ya masa uzuri Ada ta kai gobe da dare. Zuwa lokacin an kintsa musu gidan. Bai yi jayayya ba ya amince tare da yin godiya. Da rana ya kira ƙanwar Mama da yayar Umma sai su Zara ya tura su aka kwaso kayan Hafsat. Kafin dare an yi fenti wa gidan gaba ɗaya sai ɗaukar idanu yake yi. Guri dai ya fito. Wunin ranar kaf abin mamaki Hafsat ba ta yi walwala a gidan ba tunda ta shige ɗaki ta ƙi fitowa kuma ta ƙi cewa kowa komai balle hayaniya ko kuka. Da idanu take bin kowa kawai. Sabbin kayan ɗaki da ya saya a gurin ƙanin Umma ya saka a je a jera wa Ada da wasu muhimman abubuwa a gidan. Sak gida ya zama na amare to komai sabo. Wasu fa haushina suka ji. Babu irin faɗan da Inna bata masa ba kamar za ta ari baki akan hukuncin da ya yanke. Haƙuri ya ta bata kawai yana nuna mata hakan Allah ya ƙaddara. Kasancewar ya tura an ɗauko su har da Talatu matar Baffa. Dole Inna ta rungumi ƙaddarar ita ma ta bar wa Allah, amma fa kun san mata daga abin ya motsa za ta fara mita. Salman da Ada sai Umma, Mama, Inna da Baffa suke zaune a falon Alhaji Adamu a lokacin da ya kira Salman ya zo ya ɗauki matarsa. Salman, ga Rabi'atu nan. Na baka amanarta, ka ji tsoron Allah a zaman da za ku yi. Ka tuna cewa wata rana muna gaban mahaliccinmu ne a gurfane domin a sakanta wa waɗanda suka kyautata da kyautatawarsu, a kuma saka wa waɗanda suka munana da munanawarsu. Ba sai na ce ga yadda za ka riƙe iyalanka ba, domin duk wanda ya gyara ya sani, haka wanda ya munanta ma ya sani. Idan aka samu wata tangarɗa ko kuskure daga gare ta, Manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallama ya ce "Fattausu bin nisa'i khairan fa innahunna khuliqna min dalalin", wato ku yi wa mata nasiha da alheri, domin lallai su an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari. Ka zaunar da ita ka mata nasiha, domin mata amanar Allah da manzonsa ne a hannunmu, kar ku tozarta amanar Allah da manzonsa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su mata babu mai mutunta su sai mai mutunci, babu mai tozarta su ko ƙasƙantar da su sai wulaƙantacce marar albarka. Don haka nake maka nasiha da ka bi faɗin Allah inda yake cewa walahunna mislul lazi alaihinna bil ma'ruf, wato su mata an wajabta a kyautata musu kamar yadda su ma aka wajabta su kyautata a tsakanin zamantakewar aure. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.